Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin daraktoci na masana'antar Kannywood, sannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara bada gudunmawa a masana'antar Kannywood ɗin. Na san cewa kowa ya san wannan jaruma mai suna Maryam Yahaya. Akwai wata jaruma da aka yi da za ta fito a shirin Mansur, wanda a da ya kasance ba Maryam Yahaya ba ce. Bayan an tafi ɗaukar shirin Mansur, sai Ali Nuhu ya kira jarumar, amma bata ɗaga wayarta ba. Bayan wasu 'yan awanni, ana ta jiran jarumar domin ta ƙaraso, amma jarumar bata ƙaraso ba. Sannan an kira wayarta bata ɗaga ba. Ashe lokacin da take tahowa, wayar ta tana cikin jaka, bata san ana kiranta ba. Bayan Ali Nuhu ya gaji da kiranta bata ɗaga wayar ta ba. Daga ƙarshe sai yanke shawara a saka Maryam Yahaya a maimakon waccan jarumar. Duba da lokaci da suke tafiya, ana ta jiran waccan jarumar. Bayan an saka Maryam Yahaya an fara mata training, sai ita waccan ainihin jarumar ta ƙaraso. Bayan ta faɗi uzurinta na cewa bata san wayar tana ringing a cikin jakarta ba, Ali Nuhu ya ce shi ya riga ya fara fim kuma ba zai tsaya ba. Ita ko kokar taku, Maryam Yahaya, tana can gefe tana training. Bayan Maryam Yahaya ta gama training, sai aka ga ta cancanta a saka ta a cikin wannan shirin, wanda ku haka aka yi ta taka rawa a cikin wannan shiri mai suna Mansur. Wannan fim dai shi ya kuma ɗaga darajar Maryam Yahaya, kowa ya santa a duniya. To jama'a, kun ji abin da ya faru. Ai dama Hausawa suna cewa arzikin wani ƙaddarar wani. Ƙaddarar ita waccan jarumar ce.